Dutsen Ma ta tumbatsa. Akwai harkokin kasuwanci da yawa wanda idan kuka zo kuka yi investing a garin Dutsen Ma, za ku samu abu. Na farko, za ku samu kuɗi. Na biyu kuma, za ku taimaka wa matasa su samu aikin yi. Wannan abun yana ci mana tuwo a ƙwarya, saboda za a ga matasa da yawa ba sa da abin da za su yi kasuwanci, saboda dole sai da jari. Amma idan akwai kasuwa, to ko amfani da ƙarfinsu ne za su iya zuwa su yi aiki a biya su kuma su samu abin da za su rufa ma kansu asiri.
Ya zama strong Kaka da sai Ga hotunan nan.
Sannan kuma sai shawara da su matasan. A gaskiya, zuwa na garin Dutsen Ma na kafa masana'anta a garin Dutsen Ma ya bani tabbacin cewa irin mutanen da na sani a wancan lokacin na Dutsen Ma ba su bane ba. Saboda wancan lokacin za a ga 'yan fafa, 'yan gayu, 'yan kudawa su ba za su yi karamar kasuwa ba. A'a, yanzu ba su bane ba. Suna nan suna jira su ga wace kasuwa ce za su yi. Suna nan suna ƙoƙarin inda za su sa kansu su yi kasuwanci. Hakan ya tabbatar man da cewa lalle matasanmu sun canza, yanzu jajirtattu ne. In dai akwai kasuwa ko kuma da ɗan abin da suke da shi, za ka ga suna ta yin kasuwancinsu. Saboda haka matasa, ku sani cewa ko kun yi karatu, ba lalle ba ne gwamnati ta ba ku aiki. Kuma kamar yadda Sardauna yake cewa a wancan lokacin, kar a sake a bari ma'aikaci ya gane kasuwanci. To yanzu condition ya sa ma'aikata sun gane kasuwanci, saboda za su gama aikinsu su dawo gida su zauna, ɗan abin da za a ba su wanda za a biya su na sallama, za a ga wajen ɗan lokaci ya ƙare, shi kenan an koma zaman majalisa. Hakan ya sanya suke yi ma kansu ƙiyamul laili, suna koyan dabaru na sana'o'i, saboda idan sun sadda kansu wancan lokacin, abin da za a ba su kawai ya su yi sa shi cikin kasuwa. Wannan ne nike kira ga matasa cewa da Allah a ƙara jajircewa, a ci gaba da kasuwa. Akwai kuɗi a kasuwa, akwai rufin asiri a kasuwa. Ba lallai dole sai kana da jari ba, gaskiyar ka ma kawai za ta iya zama jarinka.